Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tafiya Mabuɗin Ilimi. To a yau dai tafiyan ta kama ni ne tare da abokinmu da muka hira da shi kwanaki akan ya tafi ƙasar Chadi har Kamaru har Sudan. To yau kuma wata balaguron ta kama mu, mun shiga jihar Katsina. Kuma za mu kawo muku abubuwa da muka gani wanda kuma muka ga ya dace mu yi magana a cikin wannan shiri namu na Tafiya Mabuɗin Ilimi. Ina tare da Auwal Ɗanja. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yaya gajiyan hanya?
Wallahi alhamdulillah, gajiya ta bi lafiya.
To masha Allah. To alhamdulillah, tare da kai muka yi wannan ɗan balaguro zuwa jihar Katsina, muka yi kwana 2 muka kuma dawo. Abubuwa guda biyu ne ko uku ya jawo hankalina. Wanda yake kai ma ɗin ka yi tsokaci a kai, wanda yake kuma ba zan so mu bar wannan tsokacin da muka yi ya mu ya mu ba, ya kamata mu ɗan tattauna da masu kallo.
Gaskiya ne.
Amma farko bari mu leƙa kasuwa inda muka je wani ɓangare na neman fara. Ko? Yawwa. To kowa ya riga ya san fara, za mu iya cewa ƙwaro ne, ba tsuntsu ba ne.
Ba tsuntsu ba ne.
Yawwa.
Tana daga cikin ƙwari.
Tana kuma ƙwai. Kuma ga addini na Musulunci malamai sun karantar da mu cewa wai duk wani ɗan ƙwai halas ne ko?
Ya halatta a ci.
Kamar su kyankyasai duk ƴan ƙwai ne.
Duk dai ƴan ƙwai.
Ga su nan dai, Maciji ma duk ɗan ƙwai ne.
Ga su nan. Duk ɗan ƙwai ne.
Aha.
Wannan ana cin naman gargajiya kenan.
Maciji ko?
A in ka ci In ka ci maciji, Ka ci naman maciji, to za ka rantse da Allah ashe kifi ma kawai ne.
Masha Allah. Ka ci naman maciji. Allah.
Haka za ka riƙa ganin naman nan sala sala.
Masha Allah. Ashe kana ci.
Ha kai, ai na ɗebe shi.
To shi kuma ɓangaren kyankyaso kuma fa, shi ma ɗan ƙwai ne ai.
A'a, wannan kuma sai mutanen can wajejen ne suka taɓa cin shi. Da dai shinge ka ce mu.
Eh, to duk dai san maka. Me bambancin kyankyaso da shinge ba duk dai ƙwarin da yake.
Kaga shi shinge baya zuwa gurin da ake ƙazanta.
Haka.
Shi duk gurin da zaka gan shi, shi sai ma ya ga haske.
Eh, gaskiya ne.
Shi ko kyankyaso idan ya ga haske ma guduwa yake.
Ya fi son duhu.
Ya fi son duhu, kaga munafiki ne kenan.
To shi kuma haka Allah ya shi. A duhun yake gani.
A duhun yake gani, yawwa.
Kar Haske.
To kaga kamar yadda duk tsuntsaye suke yawo. To amma za ka ga shi jemage shi kuma sai da rana, sai da daddare yake yawo. Saboda da rana baya gani.
Gaskiya bai gani sosai.
Sai da daddare yake gani.
Ka ga yana ta karo. To Allah shi kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, mun je wata kasuwa, eh to zan iya ce mata kasuwa tunda dai gashi mun ga hatsi da aya da duk abin da dai abin nan mun gani a gurin. To babban abin da ya kai mu wannan guri shine fara. Ko?
Mun je siyo fara.
Yawwa.
Sai muka ga fari.
Muka ga fari.
Eh. Tunda kaga ai mun ga ai har da wacce ake odar ta.
Eh, daga
Kamar yadda ake supply ake suwa daga wasu kaya daga kuma kana ji a cikin abin sai aka ce da muka tambayi farashin sai aka ce mana ai wannan tafi, sai muka ce a to me bambanci wannan da sai aka ce wannan ai Oda ce.
Yar oda. Shigo da ita ake
To me sai aka ce ai sefa ta tashi.
La ilaha illallah.
Sefa ta tashi. Muka ce to haka dai. Kuma idan ka kalli farar, ni a ni ba dan in ma dai son ne son na yi son kan tawa ta gida Najeriya ta kowace aka shigo min da ita.
Tafi. Me yasa?
Saboda in ka kalli waccan za a ganta kamar irin kiwata ta aka yi da chemical.
Amma yau kaman agric.
Ko yawwa, kamar agric.
Ta cika.
Ita ko waccan tamu kaga akwai siffa da ake kama ta. Bari in ba Bahaushe, bari in ba masu kallon mu sata amsa da ake cewa yadda safe akan kama fara. To ita ma da safe ake zuwa, wasu za su yi amfani da zani, wasu da bargo, amma mafi akasari an fi amfani da irin net ɗin sauro. Idan ka je ka watsa da safen nan kafin rana ta bige ta, to ba ta yadda haka za ka tsintar ta kawai kana ɗauka.
Allah.
To Allah, to amma da ka ce za ka rinka ɗaukar ta haka da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ai za ka daɗe. Amma kana watsa net ɗin nan haka kamar yadda za ka watsa a cikin koma a cikin ruwa ka kamo kifi, haka su ma da ka je sai ka bi su, sai ka tattaro, sai ka kwashe abin ka, sai ka to ai bari dai mu ban masu kallo da shi ne sai da fara ya ƙara musu bayani.
To bari mu je ga me inda muka je muka yi cinikin fara, muka kuma sayo ainihin fari muka shigo da Kaduna domin mu a yi mana farfesu mu ci. Ga wannan.
Yanzu kaga wannan idan zabta ta kawai za ka yi.
Wannan kuma komai an cire. Yanzu sai ka je ka yi zaman ciccire wa'annan abubuwan. Ka cire gashi, ka cire waye, ka cire waye.
Wanne?
Wannan.
To.
Wannan kuma an gama komai. Kawai abin da za ka yi mata idan aka cire ta kawai shine in ka balle nan ka saɓule wannan abin.
Ha, wace ma ana cire shi?
A ana cire shi Ba a cire kashi ne ai.
Ba a cirewa.
Kashi ka ji wai bai ma sani ba.
A zuwa.
To gashi na ce yanzu in ba sani ba na balla in cire. Ka ganta?
Yanzu wanne ne ya kamata mu saya?
Wannan.
Wanda daga zuwa kawai sai soyawa.
Wannan. Aka je kawai aka zama wannan kuɗi. Wacce ai manya ce.
Ok, wajen sautan ne yasa ta tsada. Ba kyau ta yi wannan ba. In za a saya wannan za a saya.
To yayi mana sauƙi mana.
Me saukin ta? Gaskiya. Gaskiya.
Wai mene?
Ai kuma da kalmar da na faɗi.
Nawa? Shine gaskiyarta.
Wannan 900, waccan da 400.
Ashe fara ma dai tsada gare ta.
A. To ita ma ai kaya ne na wanda a Katsina kaɗai ake samu.
Har Zuru ma akwai wallahi.
A Zuru duk wajejen da ya shafi Nijar.
Amma dai duk dai abin da ake magana dai in su ta Zuru sai dai a kai musu.
A me haɗa Zuru da Nijar kai kuma? Eh.
Mu kuma nan tamu ce.
Yawwa.
Kai fa ɗan Kaduna ne. To yanzu wannan a ba mu loka biyu.
Ba ba mu kwano biyu. Loka ko kwano?
Ai.
Kwano su tiya ne.
Mu ma kwano muke.
O tiya, to tiya. Ka ji wata wasu kuwa. Me bambancin tiya? Ba duk
Loka rabi tiya. Tiya kuma babban kwano.
Ok, yanzu tiya, yanzu ok, shi tiya shine 1000.
Yawwa.
2.
Loka kuma zai kama.
Kaga ɗari shida kenan.
Ina tiyan maganta. Maganta. To
Shine loka kenan wannan ko?
Shi wannan.
Ok, wancan ne muka yi magana 1000, eh to ita ne za a ba mu guda biyu mu gani. Ok.
Ana daban-daban.
Ikon Allah.
To ga gyaɗa ɗanya.
A kai ko Kaduna akwai Kaduna akwai gyada a Kaduna. To yanzu me amfanin fara a jikin ɗan adam?
To mu dai a bisa al'adar mu musamman a nan arewa abin da yasa muke sayan fara.
A nan Katsina dai.
Eh, ai arewa muke magana.
To na ji.
Are kenan ƙarshen arewa.
To.
Nan ka zo are ƙarshen arewa.
To.
Abin da yasa muke sayan fara. Na farko dai muna da al'ada ta gargajiya, musamman kuma mata suna da kwaɗai da kuma son su ci wani abin da ya shahi wanda ba tuwo ba ko miya, sai su ci wannan. Za a sa yaji su soya ta su riƙa ci sosai. Saboda suna maganin kwaɗansu, ko kuma wasu ma idan suna da juna biyu suna ɗan cin ta saboda su kwantar da abin da ke damunsu na wannan ɗan abin nan.
To me amfanin shi ga jikin ɗan adam nake nufi?
Ka ci ka ji daɗi ka ji
Amfanin shi yadda ka san kana cin abincinka.
To a kamar yadda masu kallo suka gani, gaskiya ne kamar da ɗan jaya mana shimfiɗa cewa akwai na agric, ai akwai na Niger. Kuma a gaskiya ido na Niger ɗin sun fi na Najeriya Eh, domin sai in ga kaman kaga a Niger akwai su mutane wanda suke akan ce musu Zabarmawa.
cika.
Za a gan su suna da Yawwa, to su ma wancan farar shi ma
To ai kalar fara ce su. Su ma Bazawariya ce.
Bazabarman fara ce gaskiya.
Ka ga nan da ta jayi.
Eh, amma sai dai tsada kuma.
Zuke ya sai tsada. Sannan kuma da wuri za ta cika maka kwano. Wannan kuwa za a ɗiba da yawa, kamar ka je siyan albasa ne. Ka sai ruguzu ruguzu, ka sai irin ƙana ai ga iskan da za ta fi auki.
Gaskiya.
Yawwa.
To wannan kenan, bari mu anshi wannan sako, alabashi in muka dawo sai mu daura.
Ka san akwai fara, akwai wani bayani da masu bayani ba. Ka san akwai a cikin farar akwai kyamshe, akwai adiddiba, akwai kyallemu. Ko sannan fat fat ne.
Amma ni ban ji kayi maganar jiya da muka tafi.
Eh, shine yau kaga akwai zumbutu. Abin da ake nufi da zumbutu, ban sani ba ko a garin ɗauke ɗauke ka ɗauko, kaga za a raba kan da uwar jikin.
Eh, na gani Kan sai ya ciro wani abu.
Ciro wani abu a ciki. To wannan shine zumbutu. Sannan cinyoyin nasu da ake cirewa su ne kalle.
Eh, na ga wani kawai cinyoyi zalla kaɗai.
Kaga Kaɗai, wato kallewa kenan. Eh, kallewa kenan.
Kuma akwai da shi ba jiki faran cinyan kaɗai ya fi so.
Cinya kaɗai ya fi so, wani kuma kan ya fi so, wani kuma uwar jikin ya fi so.
Ikon Allah.
Eh, to kai ne ka fi so.
Ni gaba ɗaya kawai nake alaji ai.
Amma fa ba a yin farfesu, sai dai suya.
Ah, mu yan zuwa
Ai da ana so a ji ta. Eh, ai shine ka bari kai ma ka zo ka ba mu labarin yadda ake cin kare. Ai na baka labarin yadda ake cin fara ne.
Au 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 au.
Masu kallon mu, za mu tafi kamar yadda aka ce.
Ga sabon gwamna Uba Sani.
Sunan Allah masani Godiya ta tabbata ga Allah.
Shi zan sa.
Wannan saƙon fatan alkhairi daga Usman Shehu, wanda aka fi sani da Abbati Kwakwa Zaria, mai fatan alkhairi ga gwamna Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna. Tabbas gwamna Sanata Malam Uba Sani mutunci da aminci su ne suka kawo shi, kuma gwamnatinsa na da kyawawan kudurori da manufofi masu kyau da za su taimaki al'ummar jihar Kaduna ta bangarori da dama, ciki kuwa har da taimakon mata da matasa fannin sana'o'i domin dogaro da kai, jihar mu ta Kaduna ta ƙara kima, ta daɗin zama na salama. A don haka al'ummar jihar Kaduna na birni da na karkara, mu ci gaba da ba gwamnatin Sanata Malam Uba Sani goyon baya domin shugabanci na gina al'umma, na kawo ci gaba, bunƙasa tattalin arzikin jihar Kaduna, jihar mu ta ƙara kima, ta tserewa tsara. Tabbas muna fatan alkhairi sahihi ga gwamna Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna. Allah ya maka jagora, Allah ya taimake ka shugabancin jihar Kaduna a cikin nasara, nasara gagaruma, ayyukan alkhairi su ta yaɗuwa. Allahumma amin. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, karuwa arziki, kwanciya hankali a jihar mu ta Kaduna da Najeriya. Gaba dai gaba dai gwamnatin jihar Kaduna, gaba dai gaba dai Sanata Malam Uba Sani, gaba dai gaba dai Najeriya. Wannan saƙon fatan alkhairi ne sahihi ga gwamna Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna daga Usman Shehu, wanda aka fi sani da Abbati Kwakwa Zaria.
Ga sabon gwamna Uba Sani.
Sunan Allah masani.
Shi zan sa. Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya.
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College. Aha, kaji da daddiyar makaranta. Da daddiyar makaranta da ta samo asali, ta kafi digirgir, ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas faɗi ƙara, hamshakiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshakiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro, ana gayyata ku kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya, taron kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimaka wa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙe gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki, za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya a koma lafiya.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya.
To, barkanmu da dawowa, duk da ya ambaci abin nan, amma za mu kawo muku inda zallan Hausawa suke cin kare insha Allah. Wanda ma aka wani rahoto da yake ta yawa social media da aka ce wani malami ya an yanka kare kuma ya abin nan, ai kaga ba yan zuru ba ne yanzu.
Ai su wa'incan ai buɗawa za ka yi, bari in muka zo sai a buɗe, ai malaman sun buɗe maganar akai.
A misali wai ba To, bari mu tafi ga abin da ya shafi gwamnati. Wato kullum akan ce Najeriya kuɗi ne ya mana yawa ko kuma siyasa ce, har yanzu ba mu iya yin ta yadda ya kamata mu yi ta ba, yadda talaka zai amfana. Idan ka tafi jihohi da dama a Najeriya, akwai zaka ga uncompleted project. Wato project ɗin da wani ɗan siyasa ko gwamna ne ko kaza ko kazan shi ya fara, idan har Allah bai sa ya gama ba ya tafi, to waninsa in ya zo maimakon ya ɗaura ba zai ɗaura, kuma bayan ta an kashe maƙudan miliyoyin kuɗi, amma shi sai ya ɗaura nashi. Shi ma kazalika ba dole ne ya ida ba, haka shi ma zai tafi. To wannan babban abubuwa yakan sa talaka a ƙarshen ta dai talaka ne yake ainihin cutuwa. Jiya mun tafi Fatima Shehu menene Estate.
Fatima Shehu Estate.
Yawwa, to da muke fitowa sai na ga wani hall mai kyau haka, sai nake tambaya, aka ce wannan hall ɗin tun lokacin Shema aka yi shi, amma abin da ya bani ya ji hankali, na ga ciyayi ne haka duk sun mamaye a gurin, sai ban ji daɗi ba. Sai aka ce ai ba amfani da shi kusan shekara 8, wanda ke gwamnatin Masari da ya zo ya kamata a ce an buɗe an yi abubuwan da aka yi da sauransu, amma ba a yi ba. Kuma kaga talaka zai iya samun sauƙi.
Babban abin ban haushin ma, kaga ai can ka faɗa ka ce incomplete project, shi kuma wannan complete project ne.
Eh, amma mu a gurin incomplete tunda ba a shiga ba har yanzu.
Tunda ba a shiga ba. Amma duk abin da ake nema na more rayuwa Tun daga waje kana kallo, kai ka san cewar wajejen nan an killace shi, an mai guri, an mai tsari na dukkanin abin da ake da buƙata. Ga parking space masu kyau. Ba mu shiga ciki ba, amma dai abin da muka gani a waje ya nuna mana cewa gurin da an kashe millions of naira a wajejen. Sannan kuma a cikin gurin ya nuna kamar akwai ɗakin taro na musamman da aka tanaza. So mu ɗauka ko da dan abin da aka kafa ba a yi dan shi ba, iya taro da ake zuwa ana ba da haya ana amsa, ko kuma yau a ce za a yi jarabawa, ai ana neman center center da ake yi, sai a ce bari a je na a yi. To amma gaba ɗaya an kulle shi, an bar wasu a ciki, masu gadin nan sa su aka yi su suka kansu, mun dai gansu dai ga su nan a takure. Shi ma dai wannan din idan aka ji masu kallo.
A shi ma ba sai ma mun yi bayani, saboda bayanan da ne a gurin shine muka sake maimaita. Sun dai ga ginin da yanda yake da ainihin makamantan su.
Sun ga dai gini
Bayanan da kuka ga na tsaya yana yi shine dai muka sake maimaita nan, ba sai na sake maimaita ba.
Shine muka ƙara maimaita.
Kuma sannan daura da shi, Fatima wane ne?
Fatima Shema Estate.
Estate. Za ka ga estate ne akwai an gama kuma an shi shiga, amma akwai wani buildings wanda ba a kammala ba har yanzu.
Ba a kammala.
Shi ma kusan shekaru nawa ka gani?
Shi kamar wa'innan dama wasu abu ne wa'inda suke da wa ka sani, wa ya san ka, wane ne daidai da kai. Da aka gina estate, abin da ake ginawa wasu kowa da irin da suke tsarawa. Wannan ba za mu faɗaɗa bincike ba, sai dai mu ɗan yi tsokaci kamar akan abin da muka gani. A tunani wasu gina gurin aka yi aka saida musu, wasu kuma ginawa aka yi aka sa ma'aikata, wasu kuma filin ne ma kaɗai aka ba su su suka gina. Saboda in ka lura ginin, ai za ka rinka ganin gini ne mabambanta, kowa da irin tsarin ginin shi, saɓanin a ce gwamnati ce ta yi ga baki ɗaya.
Amma mafi yawanci duk wanda muka je za ga iri ɗaya.
Duk kusan iri
Sai dai wanda aka fara giginawa ne za ka ga
aka gama, ba a ƙarasa ba. To za ga wasu daga ciki da suka saya ga ai mun kafin mu zauna a nan, sai dai su saida musu. Shi ma dai abin da gwamnati ya kamata ta yi a kan shi ka'in da na'in ba ta yi ba, domin ta tafi ta bar gibi. Kuma wata sabuwar gwamnati da ta zo ba ta ƙarasa gibin ba, ta bar shi.
Yanzu ma ka dai duba wani asara da ake na biliyoyin kuɗi na nan jihar Kaduna, Millennium.
Millennium.
Ka je gurin ka ga tsatsagewa yake.
Ka gani, za ka tarar da saman abin ya yago, ceiling ɗin da aka yi wani POP. A to ai idan ka duba akwai a wannan a jiha ta Katsina, akwai kowace local government, gwamnatin da ta shuɗe ta je, ba gwamnatin Shema, ta je kowace local government ta gina estate estate. Kowace local government. Idan ka shiga jihar Borno, su ma gwamnati ta je cikin garin Borno da ƙauyukan garin Borno inda aka samu hayaniya irin na magana Boko Haram da aka tattasa, ta giggina. Amma sai ka je, abin mamaki, sai ka je ka tarar da ga mutane a cunkushe a guri ɗaya, nan kuma ga gine-ginen.
Ba kowa ciki sai
Ba kowa a ciki, har sun fara faɗa. To waɗannan mutanen da suke yanzu, idan ka je wani ginin zaka ga gashi wasu sun shiga amma wasu ba su shiga ba. Sannan kuma inda ba a shiga ba zaka ga mutane nan a cakuɗa a guri guda, nan kuma ga gine-ginen an yi su da yawa. Malam, an yi ƙoƙari amma mutane ba su shiga ba, kuma yana lalacewa.
Wani lokaci gwamnati sai ka rasa ina ta dosa.
Sai ka rasa ina ta dosa.
Wallahi shi yasa zaka ga talaka yake cewa ai gwamnati ba talaka ne a gaban.
Ba shi ba ne ba.
Gaskiya.
Ai ba wani lokacin ba dama ba talaka ba ne a gabanta. Ni ma na faɗa, to menene na talakancin a gabanta?
Allah, talaka ce a gabanta. To kawai dai bai dai isa ne yadda ya kamata.
Yanzu makarantar da muke yi ta gwamnati, makarantar da ake yi ta gwamnati a Najeriya, malam, mu gaya ma kanmu gaskiya, idan ka je private makaranta wadda take masu zaman kansu, mutum nawa zaka samu a aji? Makaranta mai zaman kanta. Ita kuma can ta gwamnati mutum nawa zaka samu?
Haka.
To adadin mutane, yanzu akwai ajin da zaka je ka tarar da mutum 10 ne.
Aji kawai.
A makaranta, a yara 10 ne a cikin aji. Amma akwai makarantar da idan ka je akwai mutum 80 a cikin aji.
Yanzu ban katse ka ba, ko wani saboda yanayin lokaci, akwai wani abu da na gani a wani group na WhatsApp, wato the West African Examination Council, wato wani abu ne da aka fito da shi idan mutum ya yi kuskure a kan ɗaya daga cikin abin da za a ambata ɗin nan, ga adadin kuɗin da zai biya don a gyara mishi. Idan mutum ya zo, na ɗaya abubuwa guda 14 ne. Na farko akwai correction of date of birth. Idan mutum ya yi kuskure gurin rubuta wata da shekaru da ranar haihuwarsa, to kuɗin da zai biya A gyara mai shine 70,000, ɗan talaka ɗan Najeriya.
Na haihuwarsa. a gyara mai. To fa.
Ban sani ba, ga shi ne dai. Kuma an ce daga West African Examination Council ne abin da ya fito, ga shi da stamp ɗinsu da komi. Sannan na biyu kuma Shine attestation of result. Shi ma haka, idan aka samu kuskure a attestation of result, 80,000. Dan talaka ɗan Najeriya.
Biyu.
Biyu. Sai na uku, correction of name. Misali a ce sunan Awwal Muhammad Danja, sai aka Awwal Muhammad.
Sunanka. Sai aka sa Danja.
Kaga M za a gyara Danja. To wannan idan za a gyara sai ka biya 30,000.
Wannan E ɗin da za a cire.
Sannan kuma correction of gender, namiji ne ko mace, aka manta aka sa mace a matsayin Shi ma 30,000 mutum zai biya.
A matsayin namiji.
Sai confirmation of result international, shi ma 39,000.
Shi baka fasara shi ba.
Shi confirmation of result international shine ka tabbatar result ɗinka.
Eh, ya tabbatar da abin da komi da komi.
Yawa.
To idan ka samu matsala akan, ok, ka je ka duba kawai ma.
Ba duba ba ne, aka samu kuskure.
A cikin kuskure. Shi ma.
Eh, ba wai duba ba ne. Eh. Sai aka samu kuma confirmation of result local. Kaga opposite local da abin da shine kishiyan. Yawa. To shi kuma 19,500. Sai kuma use of internet, in za ka yi amfani da internet, shi kuma 600 da
In za ka yi amfani da intanet a ina?
Abin da suka rubuta kenan, use of internet, maybe ko wurin dubawa ne ko wani abu, Allahu alam. 650. Sai kuma loss of exam number. To ya za a ma mutum exam, wato misali a ce ka ma rasa exam number yake.
Lambar lambar ka take ta
Eh, na exam. In zai za mai misali zaka je ka duba kenan ko ka fito da shi.
Duba.
To shi kuma zaka biya loss of exam number 3,900, ikon Allah. Sai kuma syllabus, tunda sun fito da shi ne da plural ɗin shi. Shi kuma duba ba za ka yi fa. Yawa.
Ba cirewa ba a baka, kawai ka je ka ɗauka.
A za ka duba ne ka ciro. Misali shi kuma 3000, a result checker ne wannan, result checker.
Ka je ka duba.
3250 naira. Sai kuma examination report. Examination report shi kuma 6500. Sai pin resolution 9. Duk wanda nake faɗan nan, duk wanda yake waye ya san abubuwan wanda aka kirkiro da duk babu su.
Ya san Haka. Da babu.
Yawa. Sai kuma amendment of entry 6500. Sai kuma sealed scratch card 13 13,000, 13,000.
Shi
In dai wannan abin da gaske ne, to zan yarda da magana dan ja cewa ba Talaka bane a
Ba talaka bane. Saboda duk wannan abin da za ka yi ba, akwai wasu shekaru da suka wuce baya, mun taɓa zuwa gidan wani mutumi, zan iya faɗin jihar?
Eh.
A jihar Sokoto.
To.
Mun je ranar Lahadi, kaga gwamma Asabar za a ce makociyar Juma'a ce. To ranar Lahadi sai aka yi magana, aka gama magana, sai aka karkare maganar kuɗi. Sai aka ce to yaya za a samu kuɗi? Sai dai a yi haƙuri sai gobe, saboda yau ba banki. Sai mutumin nan sai ce kamar ya ba banki? Ya ce to idan kana da buƙatar kuɗi sai ka yaya? Aka ce eh, ka yi haƙuri sai gobe.
Lokacin babu ATM kenan.
Da babu ATM lokacin.
Shekarun baya.
Eh, sai aka ce ah, to ranka ya ce, aka ce ranka ai dole ne dai a haƙuri sai gobe. Sai ce ah, to buƙata ta same ka amma kuma ka ce ba za ka yi ba dole sai gobe, to in ta mutuwa ce fa sai a yaya? Irin shi bai yarda da hakan ba. Nan take ya ɗauki waya, ɗa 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 ɗa, ya kanga a kunne. Me suka faɗa, me ya gaya mishi? Sai ce mishi a kuɗi nake so, a ba yawa. Sai ya faɗi kuɗin, sai ya ce miliyan 50.
Shine ba yawa a wurin shi.
To da aka tashi zuwa da wannan kuɗin, muna gurin, da aka tashi shigowa da kuɗin sai aka zo da motar banki da wannan jiniya tata. Baka bi na bashi rantsuwa, wannan mutumin faɗa ya dinga yi, me yasa ake kaɗa mishi jiniya nan kamar ɗauko wani abin kirki? Ka zo kana zo ka tara mutane a tunanin wani abu na ɗauko.
Miliyan.
Ai ranka ya daɗe, kuɗi ne aka ɗauko miliyan 50, dole a yi kiliyar ɗan hanya kafin abin da. Sai ce da Allah. To ka san ina aka aje kuɗin? Ɗakin mai gadi aka je aka aje su, aka ce je ka aje su can ka tafi.
Ake mai gadi?
Na rantse da Allah.
Lalle ba wani abu bane.
Ɗakin mai gadi aka aje su aka tafi. To ka gaya min, wancan bai san ana wahalar banki ranar Lahadi ba.
To ina talaka?
Ina talaka yake gaban shi?
Masu kallon mu, Allah su kyauta, Allah kuma ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana, Allah dai ya kawo mana sauƙi kawai.
Yanzu za mu je inda talakawa suke gaban su. A akwai inda talakawa suke gaban su.
So nan gaba lokaci yayi. A madadin Awal Dan Jan Salisu mu nake cewa cewa kallon Salanga TV, ana subscribing, ana sharing, ana kuma commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.